Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza dakala shahru ramadana futihat abwabur rahama wa ghulliqat abwabun nar wa silsilati shayatin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan watan Ramadana ya kama, Allah subhanahu wa ta'ala yana buɗe dukkan ƙofofin rahama, sannan ya kulle ƙofofin wuta, sannan a kama shaiɗanu a kulle. A wannan wata na Ramadana ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Ƙur'ani. Shahru Ramadana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatu min alhuda wal furqan. Allah ya ce a cikin wannan wata na Ramadana ne aka saukar da Ƙur'ani, Ƙur'anin da yake zamantowa shiriya wa mutane, Ƙur'anin da yake bayyanar da shiriya, sannan ya bayyanar ya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. A cikin wannan wata na Ramadan ne Allah Maɗaukakin sarki ce akwai wani dare guda ɗaya, Lailatul Qadru khairun min alfi shahr. Dare ɗaya ne bautar da zaka yi ta cikinsa tafi alkhairi sama da watanni 1000, tana ɗauke da falalar bauta ta watanni 1000. Don haka jama'a, watan Ramadana yana cike da falaloli masu yawa. Wallahi jama'a, a daidai irin wannan lokacin da ya kasance azumi yau bai wuce sauran kwana 3 ko 4 ba, a daidai lokacin da ya kamata mu fara shiri muna roƙon Allah ya isar da mu wancan wata muna masu imani. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allah ka isar da mu wannan wata na Ramadana muna masu cike da imani. ‘Yan uwa musulmi, idan muka tsaya muka yi dogon tunani, za mu ga kamar watan jiya ne ko watan shekaran jiya ne aka ce watan azumin bara ya ƙare. Yanzu maganar da ake sauran kwanaki 4, wallahi tallahi a cikin wannan al'amari akwai izina babba. Dama yana daga cikin alamomin tashin alkiyama lokaci zai rinka gudu. ‘Yan uwana musulmi, mu shirya wannan watan shiri na musamman, shiri na cikar bauta. Magabata na ƙwarai yana daga cikin abin da suke ladabtar da kansu da shi. Idan wannan wata ya tunkaro, suna addu'a Allah ya sa watan ya same suna mai imani. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda watan azumin Ramadana ya zo ya same shi yana mai imani kuma ya samu azumtar watan, Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na daga zunubansa. Allahu akbar. Allah ka isar da mu wannan wata muna masu imani kuma ka ba mu damar azumta. Magabata na ƙwarai idan irin wannan lokacin ya tunkaro suna ɗaukar soso da sabulu su wanke zukatansu. In ka tashi ɗaukar soson ka ɗauki na ƙarfe, ka wanke dukkan wata tsatsa da wani datti da wata mugunta da wani zalunci da wani saɓon Allah da ke tsaune a cikin zuciyarka, domin ka sami ingantacciyar natsuwar da zaka fuskanci Allahu subhanahu wa ta'ala kana mai roƙon shi dukkan abin da kake da buƙata. ‘Yan uwana musulmi, akwai shawarwari masu yawa da nake son zan ba mu. Shawara ta farko jama'a game da wannan wata ɗin, a daidai irin wannan lokacin ka yi yafiya kuma ka yi tawassuli da yafiyar, kai ma ka roƙi Allah ya yafe maka. Misali, ka ce ni dai bawanka Allah, ba sai ka fito kafirta ba, yanzu ina ba ku shi a misali ne. Ni yanzu misali in ce ni Muhammad Taha Abu Hanifa, dukkan wanda ya saba mun ko ya ci mutunci na ko ya zage ni tun daga haihuwata har zuwa wannan lokacin ko ya ɗaukar mun wani abu na yafe masa. Ni ma ina tawassuli da wannan yafiyar da na yi wa bayin Allah, ni ma Allah ka yafe mun. To babu laifi mutum ya yafe wa dukkan al'ummar musulmi abin da suka masa na cutarwa, sannan ya yi tawassuli da yafiyar da ya kuma ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki shi ma ya yafe masa, domin wannan watan ya same ka kana cike da nutsuwa. Ni dai tun daga haihuwata har zuwa yanzu na yafe wa dukkan wanda ya ɓata mun ko ya ɗaukar mun ko ya ci mutunci na ko ya zage ni, duk wani abu wanda yake mara kyau wanda ina bin mutum bashin zunubi, wallahi tallahi na yafe masa. Kuma ina roƙon Allah, ina tawassuli da wannan yafe da na nima ya yafe mun. Wannan kalmar ba na yi ta dan riya ba ne, na yi ta dan ya zama abin koyi ne wa sauran al'ummar musulmi. Da haka tsakanin kai da Allah in ka tashi za ka yi wannan yafiyar, ba sai ka zo ka yi kamar yadda na yi ba yanzu. Ni yanzu na yi ta ne saboda wata maslaha. Ni ma ina tawassuli wannan yafiyar, Allah ka yafe mun, kuma na yafe har cikin zuciyata. Ina maka fatan kai ma Allah sa ka yi irin wannan yafiya din, ma'ana ka yafe wa kowa. Idan wannan wata na Ramadana ya shiga, ‘yan uwa musulmi, mu nisanci dukkan wata hanya ta saɓon Allah. Bai dace da kai ba kana musulmi a samu kana sauraron waƙa da kiɗa ba da watan azumi. Bai dace kana musulmi ba a samu kana kallon fim da watan azumi. Bai dace kana musulmi ba a samu kana zagi da watan azumi. Bai dace kana musulmi ba a samu kana gulma da watan azumi. Bai dace ga musulmi ba a ce kana azumi kana faɗa. Bai dace ga musulmi ba kana azumi a ce kana cin naman wani. Dukkan waɗannan abubuwan da lissafa, ko da a wajen watan Ramadana daman Allah ya haramta su.
Amma ina gaya maka ƙarfin haramcin ya fi ƙarfi yayin da kake ɗauke da wata ibada mai ƙarfi a bakinka. Allahu akbar. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ka yafe mana. Yan uwa, mu nisanci aikata aiki na alfasha. Lokaci ne da za mu tunkari Ubangiji da ayyuka na alkhairi, muna tawassuli da shi domin Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu mafita. Yan uwa, idan wannan watan ya kama akwai masu ƙoƙari, wani sai ya sauka 10, wani ya sauka 5, wani ya sauka 3, wani ya sauka 4, wani ya sauka 1. To yan uwa musulmi, mu lizanci Qur'ani. Qur'ani littafi ne mai girma, littafi ne tsarkakakke, littafi ne da duk duniya ba littafi kamar sa. Littafi ne wanda in ka zo kana kallon bakin sa lada, in kana karanta shi lada, in kana sauraron shi lada. Sannan idan kana karanta aya ɗaya da a baka lada ɗaya a wajen watan Ramadana, a watan Ramadan nan ka karanta ɗaya sai an baka lada 10. Duk abin da ka sani na alkhairi in kai sai Ubangiji ta'ala ya rubanya maka shi. Da haka a suratul Baqara kadai buliyon ladan da zaka samu, ko a suratul Fatiha buliyon ladan kadai zaka samu da za a kididdige maka, da kai da kanka sai kai fatan da ma ka lizimci rayuwarka gaba ɗayanta a karatun Qur'ani. Da haka ƴan uwa, idan wannan wata ya kama, mu yawaita karatun Alqur'ani, mu nisanci dukkan wani abu wanda zai kawo dalili na hallakar mu. Muna roƙon Allah ka tsare mu. Abu na biyu da ya kamata mu lizimta shine yawaita zikirin Allah ta'ala yayin da muke ɗauke da azumi a bakin mu. Zikiri, dukkan nau'in zikirin da ya tabbata bisa karanta Qur'ani ko hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisi ya gaya mana ingantacce, manzon Allah ya ce khalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Annabi ya ce akwai wasu kalmomi kwara biyu tal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu saukin faɗa akan harshe, sannan wanda Allah madaukakin sarki yake tsananin son su, shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mu riƙe wannan zikirin da yawa, mu riƙe zikirin tuba, istighfar, astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi, ko astaghfirullah wa atubu ilaihi. Bara dukkan nau'in zikiri na tuba ka lazumce shi, ka lazumci salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka lazumci faɗin la haula wala quwwata illa billah. Dukkan wani zikiri da ka san ya tabbata bisa karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ji tsoron Allah, ina mai kiranka da ka riƙe shi. Sannan ka yi tawassuli da shi, ka roƙi Ubangiji ta'ala ya biya ma buƙatunka, ka roƙi Ubangiji ta'ala ya shirya ma matanka da 'ya'yanka da 'yan uwanka da iyayenka da malamanka da ɗalibanka. Abu na uku da ya kamata mutum ya lizimta bayan karatun Qur'ani, bayan ainihin zikiri, sai mutum ya lizimci salloli na nafila. Yawwa, qiyamul layl. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan dare ya tsala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah na sakkowa ya buɗe hannunsa ya ce wa zai roƙe ni in bashi. Wannan damar da falalar tana nan koda a watan da yake ba na Ramadana ba, to ina ma kuma ga watan Ramadana. Yan uwa musulmi, mu yawaita qiyamul layl, mu karanta, mu yawaita qiyamul layli, mu yawaita sallolin nafila na rana da na dare, domin wata ne wanda yake ba na ragwaye ba, wata ne ba na wasa ba, wata ne da ake yawaita ibada domin a dace da lada mai yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa dukkan wanda watan azumin Ramadana ya same shi, man sama Ramadanan imanan wa ihtisaban, manzon Allah sallallahu alaihi cewa gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda watan Ramadana ya same shi yana mai imani, ya samu damar azimtar watar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa an gafarta masa abin da ya na daga zunubansa. Allah ka isar da mu wannan wata muna masu imani. Yan uwa musulmi, ku yawaita sallolin nafila. Na biyar, ku yawaita sadaka jama'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce, Annabi ya ce wanda ya ciyar da wanda ya azumi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana da lada na irin wanda ya azumi. Da haka masu dama, lokaci ne da za ku fito da abin da Allah ya azurta ku da shi a cikin wannan watan ku ciyar da mutane, ku samu ladan ciyar da su, kuma ku samu ladan azumi, ku samu ladan kyautata niyya da kuka zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kun samu labarin cewar an kulle aikin haji bana ko an kulle umara. Duk wanda ya shirya kuɗin aikin haji ko ya shirya kuɗin aiki na umara, to wannan kuɗaɗen da ya yi wancan niyya da shi za shi, sai wani dalili daga cikin dalilai suka sa aka hana, ka ciyar da wannan dukiyar wa marasa ƙarfi fi sabilillahi, wallahi tallahi Allah zai baka lada na kaman ka je kai wancan aikin ne, saboda kyakkyawan niyyar da kai. Ka ciyar da kyakkyawan niyya kamar yadda zaka tafi aikin haji ko umara da kyakkyawan niyya, wannan dukiyar ka ciyar da ita, ka yi infaƙin tafi sabilillahi, Allah zai baka lada na kamar kayi wancan aikin haji ko umara. Kuma ina mai tabbata ma da Allah, ladan da zaka samu na iya fin wancan abin da zaka tunkara, saboda lokaci ne da mutane suke tsananin buƙata. Yan uwa musulmi, ku yawaita sadaka. Idan na ce sadaka ba ina nufin sai mai kuɗi kaɗai ba jama'a, ko kun gane? Dabino kaɗai Allah ya hore ma zaka iya siya tiya guda ko na 50 ko na 100, ka siya bayan an sha ruwa ka raba fi sabilillahi, wallahi tallahi kana da lada na kamar wanda yayi azumi. Allahu akbar.
Ku ciyar da abinci, ku ciyar da ruwan sha, ku ciyar, ku taimaki dukkan wanda ya kamata ku taimakawa, ku yawaita sadaka a cikin wannan wata na Ramadana. Da na ƙarshe, ‘yan uwa musulmi, wanda ya kamata mu nisanta, jama'a, ita ce wannan matsalar tamu, wannan matsalar waya. Mu nisance ta domin tana shagaltar da mutum daga barin ibada. Shi ko wannan wata wata ne da ake so mutum ya yawaita ibada, wata ne da ake so mutum ya je ya nanike a fadar Allah. Kuma wallahi ‘yan uwa musulmi, wannan nanike da nake cewa mi a cikin ta za mu iya roƙon Allah ya yi mana wannan bakar annobar ta coronavirus, kuma Allah in ya ga dama ya yi mana cikin sauƙi, wallahi a yi ta ta zama tarihi kamar ba a taɓa yin ta ba. A cikin wannan wata na Ramadana, idan ka yi tawassuli da ayyukanka na alkhairi, za ka yi roƙon Allah ya azurta ka fi duniya wal akhirah. A cikin wannan watan za ka iya roƙon Allah in baka haihuwa ya baka ɗa, za ka iya roƙon Allah in baka cikin wadata ya wadata ka, za ka iya roƙon Allah in kana cikin ciwo ya warkar da kai. Duk abin da ka san kana da buƙata, babu abin da yafi ƙarfin Allah ya maka. Wannan wata ne wanda ake so a yawaita ibada, a nanike a fadar Allah subhanahu wataala. Don haka jama'a, mu nisanci waya. Akwai wanda sai ya ɓata awa 3, 4, 5 a waya, bai da lokacin da zai iya karanta Qur'ani shafi ɗaya, bai da lokacin da zai iya karanta aya 5 ta Qur'ani, bai da lokacin da zai iya ɗaukar buta ya je nafila raka'a biyu ko uku ko huɗu, amma yana da lokacin da zai ɓata awanni akan network. ‘Yan uwa musulmi, mu nisanci wannan wayar. Ina nufin mu nisance ta, ba ina nufin mu yadda ita mu ajiye ta ba, a'a, kuma kun san me nake nufi. A nisanci dukkan wani abu da zai shagaltar da kai daga barin ambaton Allah subhanahu wata'ala. Domin ina jiya mana tsoro, domin Qur'ani yake ce man duk wanda ya bar ambaton Allah ya shiga uku, duk wanda ya bar Qur'ani. Wa may ya'ish an dhikrir Rahman, Ubangiji ta'ala ya ce nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk mutumin da ya kuskura ya bar Qur'ani, ya bar hanyar tafarkin gaskiya, ya bar ambaton Allah, Allah ya ce za mu gwama shi da shaytan ya zame masa makusanci, duk inda za suna tare da shi. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ka taimake mu ya Allah, wannan wata za mu shiga, Allah ka sa mu shiga muna masu imani. Ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da siffofinka maɗaukaka. Ubangiji ta'ala, ka taimake mu, ka sanya mana albarka a rayuwarmu. Ubangiji ta'ala, ka sa mu ci amfanin lafiyarmu, ka sa mu ci amfanin ƙuruciyarmu, ka sa mu ci amfanin rayuwarmu. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka taimake mu, ka ba mu nasara. ‘Yan uwa musulmi da aka azumci bare da su, bana babu su, muna roƙonka Allah ka ji kansu. Idan ka kaddara da mu za a shiga wannan watan, Allah ka sa mu shiga muna masu imani. Idan mun shiga, Ubangiji ta'ala, muna roƙonka ka taimake mu mu yi abin da ya kamata a ciki. ‘Yan uwana musulmi, kamar yadda muka sani, bana ba za mu gabatar da tafsirin Alkur'ani da muke gabatarwa a masallacin Juma'a na Government Commercial College ba, sakamakon doka da aka sanya. Sannan ba za mu samu damar gabatar tafsiri ba a Goruba Uku, sashin matan aure na Daru Arkam da muke karantarwa a can Dogarawa, dalilan waɗannan dokoki da aka sa. Amma tsarin da muka ce za mu bullo a bana, insha Allah subhanahu wata'ala, na farko dai daman karatun da muke na online Islamic studies wanda ake yi ta hanyar kwamfuta da kuma tarhon da kuma wayar hannu, za mu ci gaba da yin shi insha Allah. Dama muna nan muna ci gaba da yin shi, ba mu fasa ba. Sannan insha Allah ta'ala, a madadin tafsiri za mu samu littafi da za mu samu rinka karantarwa. In mun karanta shi, sai mu fito sai mu watsa shi ta hanyoyin watsa waɗannan labarurruka domin al'ummar musulmi su fa'idantu, mu ma domin kada mu zauna haka kawai. Insha Allahu ta'ala, za mu yi ƙoƙari mu karanta littafin Adabul Mufrad na Imamul Bukhari wanda yake.